Assalamu alaikum warahmatullah. Marabanku da zuwa Guru Dollar Forex Academy. Zan yi bayani akan Euro USD, wato forecast na yau ranar Litinin 18 ga watan 10 2021. Insha Allah wannan forecast ɗin zai ɗauki effect ne daga yau har zuwa ƙarshen sati, wato ranar Juma'a na wannan sati. So ga masu sauraron mu kuma masu kallon mu, za su ga na buɗe chart ɗinmu, watan chart muna currently muna kan Euro USD 15 minutes chart. So zan maida ita a one month, watan one month. Kamar yadda masu sauraro suke sauraron mu, za su ga cewar chart ɗinmu gaba ɗaya, watan candlesticks ɗin nan, suna representing ɗin wata wata ne. So za mu duba kasuwar, farashin wannan instrument ɗin ko kuma wannan hajar a wata zuwa sati zuwa rana zuwa awa 4 har zuwa awa 1, wato multiple time frame analysis kamar yadda ake kiransa. So yanzu currently za mu ga cewa kasuwarmu ta ba mu wato impulse move, aka samu correction, impulse move, correction, impulse move, sai aka samu change na direction na kasuwa. So aƙalla a wannan wajen za mu ga cewa a baya mun tadda support level a nan wuraren. Kun gani? Wannan shine resistance level. To kuma kasuwa ta yi breaking ɗinsa ya koma a support, ta sake ko ɗagawa ta kuma komo. Yanzu currently tana wannan level ɗin. So expectation ɗinmu shine a kasuwa, in muka kalli wannan pattern ɗin, za mu ga cewa ta ba mu M shape ne. M shape kuma normally yayin da farashi ya ba mu wannan pattern ɗin, akwai yiwuwar zai ɗauki aƙalla 38.2% ko zuwa 50% ko 61.8% ya yi retracing ɗin wannan level ɗin. So yanzu currently abin da za mu yi expecting shine za mu iya sake ɗaga abin nan chart ɗinmu ya koma weekly, mu fi ganin picture ɗin kasuwar da kyau. So kun ga a nan wajen mun ganta da kyau, wato ta yi ci gaba da haka, ta ɗan retracement sai aka. To yanzu ma currently muna expecting for another retracement. Ta yi breaking ɗin wannan support level. Kun ga ta yi breaking. So expectation ɗinmu a nan shine a weekly akwai tendencies ne na cewa kasuwar za ta iya ko da harbawa ko da zuwa wannan level ɗin kafin kuma ta ci gaba da sauka ƙasa. Misali, hakan zai nuna cewa idan dala ta yi ƙarfi kenan a kasuwar duniya, idan ko ba ta yi ƙarfi ba, to definitely akwai yiwuwar euro za ta iya ɗaukar ragamar tafiya. So yanzu muka koma daily, za mu kalli picture ɗin kasuwar da kyau. So a daily ya nuna mana cewa currently kasuwar akwai yiwuwar ci gaba da tafiya ƙasa. Kun gani? Saboda ta yi breaking ɗin support level ɗinmu, ta yi retest a nan, ta koma ta sake retest a, amma kuma idan muka yi la'akari da candlestick pattern, za mu ga akwai wani abun da ke yiwuwar faruwa a nan wuraren. Watan in kuka kalli wannan, za ku ga cewa mun sami engulf, kuma duk yayin da aka sami engulf, based on technicalist sun nuna mana cewa za a samu canjin direction na kasuwa. So amma kafin mu samu wannan canjin na direction, saboda mu zamanto muna ɓangaren cin nasara, aƙalla mu tabbatar da cewa kasuwa ta zo ta shiga wannan zone ɗin. A cikin wannan zone ɗin ne za mu iya sanin cewa yes, kasuwa ta canza direction, za a ci gaba da tafiya sama. Otherwise har yanzu dala ƙarfi take a kasuwar duniya. So idan muka je kuma 4 hours, za mu sake ganin big picture na kasuwar. Kun gani? Kun gani? Ko da a ce za mu ja trend line ɗinmu, a yi haƙuri, ba na yawan jan trend line. Assumption ɗina shine duk kun fahimci tafiyar kasuwa, shi yasa. So kun ga yanzu currently kasuwa ta yi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. So a nan wajen akwai waƴansu abun da suka faru a nan wajen. Idan da za mu kalli wannan da kyau, za mu ga cewa kamar an ba mu Inverted head and shoulder, shoulder wato head shoulder. Sannan kuma kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, wannan level ɗin. So kasancewa ta yi breaking ɗin wannan level, to yanzu kawai expectation ɗin da muke wa kasuwa shine akwai yiwuwar farashi zai iya tashi, zai iya ɗagawa a 4 hours kenan. So amma ala kulli hal, kamar yadda kuka sani, kasuwar ba kawai tunanin mutum ɗaya ba ne, millions of people ne around the planet. To saboda haka kowa yana da dabarunsa na shiga kasuwa. To saboda haka aƙalla in har sai lallai ka kama kasuwa a wannan level ɗin, so ka san ka tabbatar da cewa stop loss ɗinka ya kai aƙalla 60 pips. Idan kana tafiya da 0.1 ne, wato dala 60. Idan kana tafiya da one standard lot ne, ka ga dala 600 kenan. In kuma kana tafiya da ƙaramin, wato micro lot size, zai zamanto dala 6 kenan. So dole ya kasance aƙalla ka yi sacrifice nuna. Amma idan ka sa shi kusa-kusa, akwai yiwuwar kasuwar za ta iya ɗan ƙoƙarin ta fitar da masu stop loss nearby, ka gani, zuwa nan wajen kafin ta ɗaga ta ci gaba da tafiya. So idan muka je 1 hour, za mu sake ganin na. So kun ga abin da nake nuna mana. Kun ga currently kasuwar ta ci gaba da ba mu lower low, lower high, lower low, amma nan an yi break out. Wannan break out ɗin ya nuna mana cewa akwai yiwuwar wani abu yana ƙoƙarin faruwa a wannan kasuwa. So duk waƴansu abubuwa da za su iya zuwa a nan wajen, expectation ɗinmu shine bullish market. So amma akwai yiwuwar farashi zai iya extending zuwa nan ƙasa saboda ya fiffitar da masu stop loss kafin ta ɗauki direction. Duk da dai dala idan muka kalle ta za mu ga cewa har yanzu tana da ƙarfi, kuma a bayanin da muka yi na baya still dai tana da ƙarfi, amma su karan kansu a shugaban bankin America ya damu da yawan ƙarfin da dalar take yi, saboda hakan yana rage musu cinikayya a kasuwar duniya, saboda duk wanda ya shigo America zai dinga siyan kayayyaki da tsada ne saboda ƙarfin da dala ta yi. Suna ta ƙoƙari tun wata 2 da ya gabata zuwa 3 su karya dalar, amma ta gagara karyuwa. So definitely a nan wajen za mu iya ba da expectation cewar farashi zai iya tashi, kuma kamar yadda za mu gani, in muka duba shi a technical way, za mu ga cewa ya ba mu kamar flag. Kun gani, ga flag pole, ga flag ɗinmu, so we are expecting a bull trade a nan wajen. So bari mu je ga second instrument ɗin da ɗalibai suka yi tambaya a kai, shine pounds USD, wato kuɗin Ingila ga kuɗin America. Shi ma kamar yadda za ku gani, kasuwan initially it is a downtrending, amma ta dawo ta shiga wani zone, kuma a monthly ta fara kamar range. So currently in muka ɗan buɗe chart ɗin sosai, za mu ga cewar kasuwar da ta yi impulse move a wannan level ɗin, ta yi breaking ɗin resistance, yanzu currently kuma tana resistance level. Za mu iya sake expanding ɗinsa zuwa weekly don mu ga picture na kasuwar sosai. So kun gani, watan da muka tafi, kaga sai aka dawo aka sake samun sabon support a nan, aka sake currently kasuwar tana level ɗin wannan support. So sai mu je daily mu gani. So a daily, kamar yadda za ku iya gani ma, shi ma nan ɗin za ku ga cewa har yanzu based on technical wannan concept, za mu ga cewa kasuwar har yanzu is like, duk da dai a higher time frames uptrending ne, amma a little bit lower time frames yanzu kuma kasuwar tana ɗan ranging, kuma tana ƙoƙarin ta ba mu kamar flag. So kun ga impulse move a nan wajen. Dole sai mun dinga nutsuwa muna ƙoƙarin fahimtar ina direction ɗin kasuwa. Kun gani, aka samu support, support, aka koma aka zo aka yi, to yanzu an yi breaking. To kuma menene yanzu dai in ma lallai saboda ƙarfin da dala take da shi a kasuwa, so akwai yiwuwar maybe ta ɗan yi retracement zuwa nan wajen kafin kuma ta ɗaga. In ta yi break out ɗin wannan level ɗin, to definitely mun san cewa akwai yiwuwar aƙalla kasuwar za ta yi tafiya sai ta ƙarasa Wannan level ɗin. Wannan shine a daily. So idan muka koma kuma 4 hours, za mu fi ganin good image na kasuwar. Kun gani a 4 hours ɗin kusan duk abin da muka yi daidai ne. So wannan ina ganin level ɗin shi sa kuka ga ta fara retracement, amma ala kulli hal tunda mun yi breaking ɗinsa, mun yi retest, nan ma an yi breaking ɗinsa, akwai yiwuwar maybe a ci gaba da tafiya. Likewise ma idan muka je a 1 hour, kun ga kasuwar uptrending take ta bamu. So amma akwai yiwuwar ta ɗan sauko na ɗan wani lokaci kafin ta ci gaba da tafiya. So wannan shine forecast ɗinmu na wannan sati insha Allahu. Wanda yake neman ƙarin bayani zai iya mana magana a Telegram ɗinmu ko WhatsApp ɗinmu, ko kuma ya yi ajiye message a YouTube channels ɗinmu. Insha Allahu idan muka gani za mu yi mar bayani based on abin da ya tambaye mu. So ina ganin a yau za mu tsaya insha Allahu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Ma'assalam,